Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkan ku da wannan lokacin, al'ummar musulmai maza da mata. Wato Ali Jita ya kara sakin wato wata sabon album ɗinsa wanda ya mata lakani da suna Zaman Lafiya. Wannan album na wato Ali Jita gaskiya waƙa ne wanda in ka tsaya ka saurari wannan wakan, za ka ji maganganu na ciki masu ma'ana. Ba waƙa ba ne wanda aka zo ka ji shi hanya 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 ka wuce. A'a, waƙa ne wanda shi ya nutsu ya tsara ta tsakanin Najeriya da kuma Nijar. Ali Jita ya yi maganganu da yawa cikin wato wannan wakan nasa wanda ya ma lakani da Zaman Lafiya. Wannan sabuwar wakan Ali Jita gaskiya ya yi matuƙar ƙoƙari sosai a cikin wannan wakan, saboda jama'a sun nuna soyayyarsu ga wannan wakan kuma da mai wakan gaba ɗaya. Ali Jita kuwa ya kawo maganganu kamar haka, ya ce addininmu kala ɗaya, harshenmu kala ɗaya, da yare kenan, da kuma al'umman ma kala ɗaya ne. So bai kamata a ce Nijar da Najeriya suna faɗa tsakaninsu ba. Kar a biye ma wato 'yan social media da suke yin faɗa cikin social media ba tare da sun san wani abu akan Najeriya da kuma Nijar ɗin ba. Saboda yawancin kuka duba faɗan da ake yi a wato a ƙasa guda biyun nan, saboda faɗa ne na social media, ba wai faɗa ne na face to face ba. No, faɗa ne na social media. So bai kamata a ci an biye ma masu faɗa social media ba. Duk wanda yake so ya samu cin gaba, to ya daina zagin social media, please. Ali Jita kuma zafafa cikin wannan wato wakan da ya yi sabon waƙa. But the problem is that shi Ali Jita wannan wakan da ya yi bai sake ta duka ba. Ya sake ta kawai 1 minute ne kawai sake ta. So insha Allah mu ma za mu sako muku 1 minute a cikin wannan channel kuma ku ji da kunnen ku. Ba wai ku ji wai wai ba, a'a, za mu sako muku shi a cikin wannan channel kuma ku ji shi da kunnen ku. Saboda ku tabbatar ga abin da ya faɗa, ba muka faɗa ba. So assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.